Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na yankin Arewa maso Yamma, Salihu Lukman, ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana kan hanyar da za ta fi ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sharri da kuma muni. A baya dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sha roƙon 'yan Najeriya da su ƙara yin haƙuri da gwamnatinsa, daɗi na nan tafe, inda ya tabbatar da cewa ƙasar na dab da shiga sabon shafi. Tattalin arzikin Najeriya na kan hanya madaidaiciya kuma nan ba da jimawa ba zai juyo kamar yadda yake. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wannan farin cikin ne a ranar Litinin biyo bayan rahoton da aka samu na cewa GDP ya ƙaru a kwata na biyu na wannan shekarar da muke ciki. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar ta APC na yankin Arewa maso Yamma ya ce a halin yanzu mulki na ƙara taɓarɓarewa a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Tinubu. A cikin wata sanarwa da ya rattaba hannu da kansa, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC ya koka da cewa gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a baya ta fi ta tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan muni. Sannan ya yi nuni da cewa irin wannan ƙaddara na iya faɗawa duk wanda ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2027 da ke tafe. A cewar Lukman, idan aka kayar da jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, menene tabbacin sabuwar gwamnati da za ta kafa a matsayin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu cewa ba za ta yi sharri da muni ba? A matsayinmu na 'yan Najeriya, mu shaida ne kan yadda gwamnatoci a kowane mataki ke ƙara taɓarɓarewa. Tare da dukkan ƙwarin gwiwar da yawa daga cikinmu da suka yi wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za a iya cewa a ayyukansa ya gaza cimma burin jama'a, wataƙila ya fi tsohon shugaban ƙasa Jonathan muni. Tabbas shugaba Asiwaju Bola Tinubu na kan hanyar da ta fi ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari muni da kuma sharri. A cewar tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na yankin Arewa maso Yamma, Salihu Lukman.